Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So still dai wanda akan set theory, yau muna son mu sake duba wasu explanations under set. So idan muka ɗauki waɗannan, aka ce union of sets A and B. Wato idan kana da set A and set B, kana da wasu set guda biyu wanda aka yi naming ɗinsu A da kuma B. Sai aka ce wannan union ɗin are those elements in either A or B or both. Wato abin da ake nufi, za ka haɗa elements da suke cikin wannan set A ɗin, haɗe da elements da suke cikin wannan set B ɗin, haɗe da elements da suke cikin duka biyun sun A da B ɗin. So amma abin da ake nufi a nan shine zaka yanzu idan set A yana da elements 1, 2, 3, 4, bari mu misali a nan. Idan set A, ake nufi za ka haɗa elements wannan ɗin da wannan ɗin, union nasu kenan. As wannan yanzu akwai 1 a nan, ko da babu a nan wajen za ka saka shi 1. Nan akwai 2, nan ma akwai 2, amma ba za ka saka 2 guda biyu ba, sai dai kawai ka ɗau ɗaya ka bar ɗaya. Tunda dukansu suna da 2, so kawai sai ka ɗau ɗaya ka bar ɗaya. Sannan nan shi ma dukansu suna da 3, shikenan sai ka ɗau guda ɗaya. So union ɗin set A da kuma set B 1, 2 and 3 ne. Shi 1 akwai shi a nan amma babu a nan wajen, to za ka saka shi. Idan da kuma 1 ɗin a nan yake babu a nan, still za ka saka shi. Ko da in dai akwai a ɗaya daga cikinsu, to za ka saka wannan elementin 1. Sannan idan kuma akwai elementin a duka biyunsu ne, to kawai za ka ɗau guda ɗaya ne, shine union kenan. Sannan sai aka ce intersection of sets A and B are those elements that are common to the two sets A and B, written as A intersection B. Shi kuma abin da yake nufi, elements that are common, wanda akwai shi a nan kuma akwai shi a nan. So yanzu idan za mu zo mu ɗau intersection ɗin wannan A and B ɗin, union shine U, intersection kuma shine N. So intersection ɗin wannan biyu, set A da kuma set B, shine mai wanda akwai shi a nan kuma akwai shi a nan. Kaga muna da 2, sannan muna da 3. So su ne intersection ɗin. So mun gama da wannan, sai universal set. Shi kuma is the set containing all the possible elements that are found in a given set of other elements. Abin da ake nufi da universal set shine yanzu kamar an baka set A a matsayin 1, 2, 3, sai aka baka set B a matsayin 2, 3, sai aka sake baka wani set C a matsayin 3. So abin da ake nufi shine elements ɗin wannan set ɗin da wannan set ɗin duka akwai su a wannan. Wannan shine universal set ɗin mu. Bari mu mai da shi universal set ɗin. So yanzu wannan shine universal set ɗin 1, 2 and 3. So duka elements ɗin waɗannan sauran set ɗin da su ba universal bane ba, za ka same su a cikin wannan universal ɗin. So shi of a set is the set of all elements in the universal set which are not in the other set. Wato abin da ake nufi yanzu, idan nace ka samu B complement ɗin wannan, B prime ko B complement universal amma kuma ba sa cikin wannan, wato kamar za ka yi minus ɗin wannan B ɗin daga universal ne. Kaga yanzu idan muka yi minus 2 da 3 kawai za mu cire, kaga 1 shine answer mu. To shine complement ɗin wannan B ɗin. B complement, kaga babu B kenan, babu B a cikin universal, iya sauran kawai za ka ɗiba. Za ka cire waɗannan B ɗin 2 and 3, ka fidda su, wanda ya saura shine complement ɗinka. So ku biyo mu a bidiyo na gaba, insha Allah za ku gane waɗannan abubuwan da kyau, za mu ɗauki examples mu solve. Mun gode. Sannan kar dai ku manta, idan muku yi subscribe YouTube channel ɗin mu ba, ku yi at Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.